Allah ya ce kada mutum yayi wannan. Yana daga cikin ukuba ta mutunan da yake shan giya, kasancewar Allah baya karɓa mai sallah tsawon kwana 40. Duk mutunan da yake shan kayan maye, ƙwaya ce, taramol ne, drug ce, giya ce, ko ma mine ne, in ka sha wanda ya kawar ma da hankali, to sai kai kwana 40 Allah baya karɓa maka sallah. Za ka yi sallar amma kuma baka da lada. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa lalle Allah madaukakin sarki duk wanda ya sha, manzo Allah ya ce la yashrabul khamra rajulun min ummati, babu wani mutunan da zai sha giya ko abin da zai kawar mai da hankali daga cikin wannan al'ummar tawa, fa yaqbalu Allahu minhu salatan 40 yawman, sai Allah ya karɓi sallar ka tsawon kwana 40. Allah ba zai karɓa ba. Wannan yana nuna cewa giya ko duk abin da zai kawar da hankali wallahi yana da hatsari. Ƙwayar da zaka sha ko taramol ko giya ko abin da ya kama da haka daga cikin kayan maye, dalilin wannan abun kai kwana 40 Allah ba ya son sallarka. Saboda me? Ka sha abin da ya gusa maka da hankalinka. Allah ya yi maka ni'ima, ya baka hankali, ya baka tunani, ka je ka ɗauki wani abin da zai kawar da wannan tunanin, ka je ka sha. Dalilin wannan Allah madaukakin sarki baya karɓan sallarka tsawon kwana 40. Kamar yadda manzo Allah ya gayi cewa inna ala Allah azza wa jalla ahdan liman yashrabu al-muskira an yasqiyahu min tinati al-khabal. Manzo Allah ya ce Allah ya ɗauki alkawari duk wanda ya sha abin da yake kawar mai da hankali, giya ce ko ƙwaya ko kini ne ko ma menene, Allah ya ɗauki alkawalin gobe kiyama sai ya shayar da kai tinatul khabal. Aka tambaya nan mecece tinatul khabal? Yace shine araqu ahlin nar, zuhar 'yan wuta, azabar da ake musu, zuhan nan da ke tarara take zuba, sai Allah ya shayar da ita mutum gobe kiyama. Saboda a nan duniya ka sha giya ko ka sha abin da ya kawar da hankalinka, ko kuma usaratu ahlin nar, ruwan kuraje na 'yan wuta za a kwankwada ma mutum su gobe kiyama cikin wuta, sai sun zamanto ma abin sha, saboda a nan duniya ka sha abin da yake ainihin kawar maka da ainihin hankalinka.